Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Agusta shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya babu ikon zama don ci gaba da karatun littafin Riyadu Salihin ta al'imamun Nawawi, wanda wannan shi ne zama na 140 a cikin jerin karatun littafin da muke gabatarwa. Alhamdulillah, muna babin da yake bayani akan girmama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin fifikon su da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye a cikin halitta. Su iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su daidai da iyalan gidan wani mutum ba. Duk lokacin da aka ce wannan yana cikin ahalu baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da ake so ka ji a ranka, shi wannan wanan da ka ji an faɗa, in an ce maka wane sharifi ne jikan manzon Allah, ko an ce maka wannan ɗa ne na Nana Fadima alaihi salam, ko wannan an ce maka jika ne na Sayyidina Ali, ko kuma shi ne ɗa na Imamu Hassan ko ɗa na Imamu Husaini, abinda ake buƙata a ranka na daga cikin imaninka da yardarka da Allah subhanahu wa ta'ala da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin ranka, shine ka dinga jin cewa wa'annan zuriya ba wata halitta a cikin bayin Allah wanda Allah ya halitta da suka fi su a wurinka. Duk cikin halittar Allah ba wani mutum da za a ce gashi ya fi zuriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mafiya daraja fiye da zuriyar kowa a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Ahzab, yana cewa innama yuridu Allahu, lalle Allah yana so, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar muku da datti, ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa yutahhirakum, kuma Allah zai ba ku tsarki tadhiran, cikakken tsarki wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba wa wani daga cikin 'ya'yan Adamu ba. Wannan a Imamu a ɗaya daga cikin marawaitan hadisi da ake ce masa Wasilatu bin Asqa'i ya rawaitar da hadisi, yake cewa lokacin da ayan nan ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kamo hannun Imamu Hasan, ya kamo hannun Sayyidina Ali, ya ɗauko Imamu Hassan da Husaini da Nana Fadima yarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya zannar da su, ya ɗauko mayafi ya lulluɓa musu. Manzon Allah ya karanta wannan aya: inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. A ya karanta, manzon Allah ya ce wa'innan su ne iyalan gidana, ya Allah subhanahu wa ta'ala ka shaida. To kun ga wannan yake nuna mana cewa wa'innan halitta suna da wani matsayi daban, wanda cikinsu akwai wanda ita ce manzon Allah yake cewa a tsokar jikin manzon Allah ce. Shi kuma Sayyidina Ali, manzon Allah yana cewa shi kuma sansa imani ne, kin Sayyidina Ali munafurci ne a cikin addini. Shi kuma Imamu Hassan da Husaini, manzon Allah ya ce su kuma su ne shugabannin samarin aljanna. Kun ga wannan kadai yana nuna mana suna da matsayi ƙwarai. Waƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yu'azzim sha'airallahi, wanda duk ya girmama abubuwa masu daraja masu matsayi a gurin Allah, fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wa'innan zuciyarsu tana jin tsoronsa. A cikin Suratul Hajji aya ta 32, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Don haka wannan yana nuna mana ƙara yardar Allah subhanahu wa ta'ala da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma akwai marawaicin hadisi wanda Imamun Nawawi ya kawo hadisinsa, shine hadisi a na 347, ana ce masa Yazidu bin Hayyan.
Yazid bin Hayyan ya ce in dalaktu ana wa Husayn bin Sabra, ya ce mun tafi ni da Husaini dan Sabra wa Amr bin Muslim da Amr dan Muslim ila Zaid bin Arqam, zuwa ga Zaid dan Arqam radiyallahu anhum, ya ce Allah ya ƙara musu yarda. Yace falamma jalasna ilaihi, yayin da muka zauna a gurin Zaidu dan Arqam, alalahu Husainu, sai Husainu ya ce masa laqad laqita ya Zaidu kairan kasiran, ya ce masa ya Zaidu dan Arqam, kai kam ka samu alkhairi mai yawa. A yi haƙuri, za a ji karatun da sauri-sauri, muna da uzuri ne a nan gaba kaɗan. Karatun dama na aji bai fi na minti 30 zami ba, to kuma na ga minti 30 ɗin ma da wuya ta samu. A ya ce mana laƙad laƙita ya Zaidu khairan kasira, haƙiƙa kai Zaidu ɗan Arkam ka samu alkhairi mai yawa. Misali kamar ka tambaya, to menene alkhairin da Zaidu ɗan Arkam ya riska? Sai ya ce ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kai Zaidu ɗan Arkam kai sahabi ne na manzan Allah, domin kai ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun san kuma wannan kallon manzan Allah ɗin shine Shehu Tijjani mai ɗariƙar Tijjaniyar mu yake cewa duk wanda ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da idansa guda biyu ya yi imani da shi, Shehu Tijjani ya ce to ya fi dukkan waliyin da yake doron ƙasa a wajen Allah, saboda ya kalli Annabi Muhammadu ya yi imani da shi. Don haka a ga manzon Allah a yi imani da shi matsayi ne mai girma. Ya ce mana wasamita hadisahu, kuma kai ka ji zancen manzon Allah, wa gazauta ma'ahu, kuma ka yi yaƙi tare da manzon Allah. Abu nawa ya lissafa mana? Abu uku. Na farko ka ga manzon Allah, na biyu ka ji zancen manzon Allah, na uku fa ka yi yaƙi tare da manzon Allah. Abu uku. Ga na huɗu ya ce wa sallaita kalfahu, kuma ka yi sallah a bayan Annabi Muhammad. Kun ga duk wanda ya sallah a bayan manzon Allah ba ta da haɗi da sauran salloli. Wanda Imam Malik a mai mazhabar Malikiya da muke kai na daga cikin fifikonsa a cikin malamai kasancewarsa Allah ya bullo da shi a garin Madina. Masallacin Madina kuma idan kai sallah a Madina, sallar ka ƙwaya ɗaya, mutumin da yake wani guri sai ya yi sallah ƙwaya 1000, a wata ruwaya sai ya yi sallah ƙwaya 500 sannan ladansa ya kai naka ƙwaya ɗaya. Kun ga garin Madina ɗin kansa saboda kasancewar Annabi Muhammad yana cikin matsayinsa na daban ne. Ya ce mana shi ma nan sai ya karɓi magana, ya ce laƙad laƙita ya Zaidu kairan kasira, ya ce kai kan lalle Zaidu ka ga ka riske alkhairi mai yawa. Ya ce mana haddisna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kai Zaidu, ba mu labarin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ya ibna aki, ya ce ya kai ɗan uwana, ya kai ɗan ɗan uwana, wallahi laqad kabirat sinni, ya ce wallahi shekaruna sun girma, wa qaduma ahadi, ya ce kuma zamani na ya gabata, ma'ana yanzu ba irin da ba ne, zamani na ya wuce. Wa nasitu ba'd allazi kuntu ai min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kuma da yawa sashin abubuwan da na haddace daga maganganun manzon Allah, ya ce na manta wasu. Fama haddastukum faqbalu, ya ce abin da in ba ku labari in ce daga manzon Allah yake, ya ce to ku riƙe, shine iya abin da ban manta ba. Wa ma la, ya ce kuma abin da ban ba ku labari na ce daga manzon Allah yake ba, ya ce fala tukallifu ne ka ku tilasta mun ku ce sai na ba ku labari. Don haka yana nuna musu zai yiwu ya ba da wata maganar, wata maganar kuma in an tambaya zai iya yiwuwa ya manta. Don haka abin da ya faɗa ya ce ya ji daga manzan Allah su riƙe, kar su riƙe da wasa. So maƙala, sannan shi wannan wanda ake markirari ya ga manzan Allah ya yi sallah tare da shi, ya yi yaƙi tare da shi, sai ya ce a kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawan fina khadiban, Manzon Allah wata rana ya miƙe a tsakaninmu yana huduba. Bima'in yud'a kumman, a wajen wani ruwa da ake cewa wannan ruwan Kumman, baina Makkata wal Madina, ya ce wannan ruwan yana tsakanin Makka da Madina. Fahamidallah, sai manzon Allah ya gode wa Allah, wa asna alaihi, manzon Allah ya kirari ga Allah, wa wa'aza, manzon Allah ya yi wa'azi, wa zakkara, manzon Allah ya tunatar. Su maƙala, sai manzon Allah ya ce, amma ba'adu, bayan haka, ala ayyuhan nas, ya ce ku saurara ya ku taron mutane, fa inna ma ana basharun, ni manzon Allah mutum ne, ba aljani ba, ba mala'ika ba. Yushiku an ya'atiya rasulu rabbi, ya ce ya kusata ɗan saƙon Ubangiji na zai zo mun, fa ujibu, kuma zan amsa masa. Ma'ana kira zai zo daga Allah cewa ana kiran manzan Allah. Wannan kiran kuma ba irin kira ne na daren Isra'i da Mi'iraji ba, a kira ne na tafiya gaba ɗaya, in an tafi ba za a dawo ba. Ya ce manzan Allah ya ce zai amsa. Wannan yana nuna mana garantin manzan Allah da lahira fa kenan, yasa yake ba wa mutane labarin zai rasu. In kai ne malam da aka ce lokacin rasuwa ya kusa, ai lissafin cancanjawa ne, ba mamaki gidanka ma sai dai a kai ka. Ya ce wa ana tarikun fikum sakalai, manzon Allah ya ce ni kuma zan bar muku abubuwa masu nauyi a cikinku guda biyu. Awwaluhuma kitabullah, manzon Allah ya ce na farkonsu littafin Allah alƙur'ani, fihi huda wan nur, cikin alƙur'ani akwai shiriya kuma akwai haske. Wannan kuma dukka za ku ga akwai wannan bayanan ko a farkon alif lam mim da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce me? Hudan lil muttaqin. Wannan kuma an-nur, za ku ga Qur'ani Allah yana cewa Allahu nuru samawati wal ard ko? Wannan ne kuma akwai sura sukutum da aka sa mata suna suratul nur. Dan haka alqur'ani cike yake da haske. Fa kuzu bi kitabillah, ya ce ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma ku yi kyakkyawan riko da littafin Allah. Fa hassa ala kitabillah, sai manzon Allah ya kwadaitar akan riko da littafin Allah, wa raggaba fihi, manzon Allah ya ƙara kwadaitarwa. Su maƙala, sai manzon Allah ya ce wa ahlu baiti, da iyalan gidana, uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina uzakkirukumullah fi ahli baiti, ya ce ina tunatar da ku Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah cikin mu'amalar ku da iyalan gidana. To ku ga abu mamaki, me yasa manzon Allah bai ce wa mutane ku ji tsoron Allah wajen rikon ku da Alƙur'ani ba? Amma da ya so batun iyalan gidansa, saboda Allah ya hangar da manzon Allah za a zalunci iyalan gidansa, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata. Za a zalunci iyalan gidan manzon Allah. Sai manzon Allah ya dinga cewa mutane, sahabbai, ku ji tsoron Allah cikin mu'amalar da za ku yi da iyalan gidana. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ku ji tsoron Allah cikin yadda za ku yi mu'amala da iyalan gidana. To kun san yadda hadisin nan ya zo cewa awwalhuma kitabullahi fihi alhuda wan nur. A wasu da suka tashi za su ba da hadisi, saboda ba sa so su ji an ce manzan Allah ya ce a yi riko da iyalan gidansa, da suka ce littafin Allah sai suka ce wa sunnati Rasulullah, sai suke zare iyalan gidan manzan Allah din, suke faɗa sunnar manzan Allah. Don haka yanzu haka wannan Riyadu Salihina akwai mawalla, akwai mabugan da madaba'o'i, gidajen buga littattafai da in ka samu Riyadu Salihina, akwai Riyadu Salihina da za ka samu an cire wannan babun bayanin falalar iyalan gidan manzan Allah, saboda wasu su bakin ciki suke a ce falalar iyalan gidan manzan Allah kaza, ko iyalan gidan manzan Allah suna da matsayi kaza. Ya ce mana faƙala lahu Husainu, sai Husaini ya ce wa man ahlu baitihi ya Zaidu? Ya ce ya kai Zaidu ɗan Arkam, To suwaye iyalan gidan manzon Allah? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi? Yace matan manzon Allah ba sa cikin iyalan gidan manzon Allah? Qala nisa'uhu min ahli baitihi, ya ce matan ma suna cikin iyalan gidan manzon Allah. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, idan za a yi umumi a kira iyalan gidan annabi dukka, za a sa matan manzon Allah. Yace walakin sai dai ahalu baitihi, kun ga a nan kenan mai an ce walakin kenan akwai wata magana a baya. Walakin sai dai ahalu baitihi, iyalan gidan manzon Allah, man hurrima sadaqatu ba'dahu, wanda aka haramta musu cin sadaka a bayan manzon Allah. Bayan shi annaba Allah ya ce kar ya ci sadaka, to su ma an ce kar su ci sadaka. Qala wa man hum? Yace to su waye su? Qala hum alu aliyin, ya ce su ne iyalan gidan Sayyidina Ali, wa alu aqilin, da iyalan Aqilu, wa alu Ja'far, da iyalan Ja'far, wa alu Abbas, da iyalan Abbas. Qala kullu ha'ula'i hurrima sadaqa, ya ce dukkan wa'innan an haramta musu sadaka kenan ya kai Zaidu dan Arqam? Qala na'am, ya ce e wa'innan gaba ɗayan su Allah ya hana su cin sadaka. Yace rawahu Muslim, Muslim ya rawaici wannan hadisi. Wa fi riwayati, a wata ruwayar kuma, ala ku saurara ku ji, wa inni tarikun fikum saqalain, ya ce a zan bar muku abubuwa masu nauyi a cikin ku guda biyu. Ahaduhuma kitabullahi, ya ce na farkon su littafin Allah, wa huwa hablullahi, shine igiyar Allah. Man ittaba'ahu, wanda duk ya bi littafin Allah, kana alal huda, zai zamo akan shiriya. Wa man tarakahu, wanda ko ya bar littafin Allah, kana ala dalalatin, zai kasance a cikin bata, zai kasance a cikin bata. Kuma yanzu idan kun duba, menene yasa ƙasashen Turawan yamma suka yi tasiri, suka yi nasara, duk irin nasarar da suke so a ƙasashen al'ummar musulmi? Al'ummar musulmi sun bar hukunci da littafin Allah, an saki littafin Allah, an kama riko da littafin an fara riko da ra'ayin tsofaffin ƙasa da tijawa, su suke zama su tsara yadda ƙasa za ta zanna. Ba haka ba ne? Za a ce constitution ɗin ƙasa, wanda constitution ɗin ƙasar kuma za ka samu a cikin wanda suka tsara wasu musulmai ne, wasu kuma ma ba musulmai ba ne, wasu ma musulman ne amma fasikan musulmai ne, domin suna shan giya yadda suka ga dama. Wai su za su tsara abin da za a zanna al'umma a kai, za a zanna lafiya? Kun ga dole za a samu matsala. Don haka yanzu haka wannan shine abin da al'umma take kai. A duk lokacin da aka ce an yi rashin riko da littafin Allah, to fa za a samu matsala. Wannan shine abin da kullum a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummar musulmi a kai, cewa su yi riko da littafin Allah. Kun san kuma lokacin da ake riko da littafin Allah, ana fita a yaƙi don yaɗa da'awar musulunci. Yaƙi ba shine manufar musulunci ba. Musulunci ba yana goyon bayan a ta yaƙi ba. Ana fita dai a yaɗa da'awar musulunci. Duk ƙasar da ko duk garin da aka zo za a shiga a yada musulunci, idan har wasu jagororin garin suka ce ba za a shiga a yada musulunci, wanda yake da ra'ayin musulunta ya musulunta ba, to za a yaƙi garin. Amma in sun ba da dama a shiga a yi da'awa, wanda yake da ra'ayin musulunta ya musulunta, wanda ba shi da ra'ayin musulunta ya zanna a cikin addininsa, to wannan kuma ba za a yaƙi mutanen wannan yankin ba. Wannan shi. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu anhuma mawqufan, ya ce ya tsayar da hadisin wannan alaihi, mawqufan alaihi, an tsayar da hadisin akan shi marawaicin. A ma'ana hadisin ba su tsayar da ruwayar cewa hadisin ya isa har gaban manzon Allah, har harshen manzon Allah, cewa isnadin ya isa zuwa ga manzon Allah. Shine abin da ake nufi da mawquf, wanda an tsaye da shi akan marawaicin da akan shi sahabin da ya rawaito din. Annahu qala, shine ya ce A urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi. A shi Sayyidina Abubakar yake faɗa wa sahabbai cewa a ku kula da anda matsayin manzon Allah. Nan shine urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi. Ma'anar urqubu din, a Imamun Nawawi ya ce ra'uhu wahtarimuhu wa akrimuhu wallahu a'lam. Yace ana buƙatar ku kula da matsayin manzan Allah a cikin iyalan sa, ma'ana ku dinga kallon iyalan, kuna kallon su fa suna manna da Annabi Muhammadu. Duk abin da za ku musu na girmamawa, ku girmama su dan manzan Allah, kar ku yadda ku wulaƙanta su. Wahtarimuhu, kuma ku kiyaye alfarmar manzon Allah a cikinsu. Wa akrimuhu, kuma ku darajanta su, ku darajanta manzon Allah a cikinsu, ma'ana ku dinga girmama manzon Allah a cikinsu, shine ku dinga girmama su ta dalilin matsayin da Annabi Muhammadu ya haɗa da su. Manzon Allah na da matsayi, to ko su ma suna da matsayi saboda sun haɗa dangantaka da manzon Allah. To a nan gurin a me ake nuna mana? A so iyalan gidan manzon Allah daga harshen Sayyidina Abubakar, a darajanta iyalan manzon Allah daga harshen Sayyidina Abubakar, a girmama iyalan manzon Allah, a karrama su saboda matsayin manzon Allah. Wanda idan kun lura, an samu girmamawa daga gurin wasu daga gurin jama'ar sahabbai, amma wasu kuma an samu tasgaro, ba su ba da wannan haƙƙin ba, wanda wannan kuma suka gadar wa zuriyarsu rashin girmama iyalan manzon Allah, suka yi waje-waje da iyalan gidan manzon Allah, ba su girmama su ba. To wanda wannan kai tsaye shine abin da kullum ake buƙata daga gurinmu, mu gane cewa wanda duk ya haɗa dangantaka da manzon Allah iya da matsayi na daban a cikin al'umma. Wanda wannan shine damar da wasu suka samu a baya, kuma har yanzu suna nan suna faɗa. In ka ce wane iyalan wane ma sharifi ne, ya ce kuma ta yaya yana bakar fata zai zama sharifi? Wai ta yaya yana bakar fata zai zama sharifi? Ɗaya. Na biyu, wasu kuma an yi magana a girmama iyalan gidan manzon Allah, ya ce wai duk sharifan nan da ake faɗa na ƙarya ne, iyalan Annabi sun ƙare. To wannan kuskure ne mai girman gaske. In kai ba za ka girmama iyalan gidan manzon Allah ba, ka tsaya a nan. Amma iyalan gidan Annabi Muhammadu suna nan, saboda hadisin Muslim, Annabi ya ce kullu sababin wa nasabin yanqati'u illa sababi wa nasabi fa innahu baqin ila yawmil qiyamah. Dan haka wannan yake nuna mana cewa iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama na daban ne, suna da matsayi ƙwarai a wurin al'umma, kuma su ne safinatu Nuhi, su ne jirgin ruwan Annabi Nuhu, wanda ya shiga ya zama tare da su ya tsira. Wallahi wadda duk ya wulaƙanta su, ko da mansa da babansa aka gina aljanna, wallahi kurarsa za, wallahi ba yadda za a iya shiga aljanna. Don haka ne iya bakin ƙoƙari, in an ce maka wannan sharifi ne je ka manzan Allah, alal aƙalli idan ba za ka iya karrama shi ba, to kakka zage shi. In ba za ka iya karrama shi ba, kakka zage shi. Mu kiyayi bakinmu, mu kiyayi bakinmu. Wata kissa, ban san ingancinta ba, an yi wani bawan Allah da ya je, shi sharifi, ya je ƙofar gidan wani babban mutum, baƙo ne a gari, aka sauke su. Sai ce masa, ko suwaye? Ce mu jikanin manzon Allah ne. Sai ce, to wace alama da shaida za ku nuna mu? Yana kyaututtuka da alheri a mutane. Aka ya ce masu, wata alama za ku nuna min da zan yadda ku sharifai ne, jikanin manzan Allah ne? Sai suka yi shiru, saboda me za a nuna mar? Sharifta ba kati ake bayarwa ba. In ka ce kai wane ne, dan wane, dan wane, dan wane, for example ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al Hussein, Sharif Ibrahim Sale za ka ji ya faɗa ma dangantakarsa daga kansa har zuwa kan manzon Allah. Amma akwai matsiyata suna nan cewa suke ƙarya yake. To me za ka yi da ya za ka yi da su? Su haka ta zo a zuciyarsu kawai ƙarya yake yi, saboda kamar me suna ga cewa wannan ɗin za ka iya haɗa shi. In ba ka da dangantaka da manzon Allah, in ka ce kana da dangantaka da manzon Allah, ƙarya kai. Amma wanda zai ce ma wanansa shine ɗan wane, wanansa shine ɗan wane, zai haɗa har kan manzon Allah. In ba dan ya gaji nasabar a gurin iyayensa ba, ya isa ya haɗa? Ba zai isa ya haɗa ba. Wane shine wanda ya zamani da kaza, wane shine wanda ya zamani da su wane. Wannan shi. To amma abin da zai ba ku mamaki wannan, to a wannan lokaci wannan bayin Allah sai suka yi shiru, suka ce masa to duk abin da za su faɗa zai iya ƙaryatawa. Suka ce masa kawai shikenan, in ya yarda ya yarda, in bai yarda ba shike. Lokacin da suka faɗa mar wannan sai ya shiru, sai ce to ba matsala, zai yi tunani. Allah ya cikin ikonsa sai ya kwanta ya yi bacci. Sai mafarkin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kama hannun mutane yana shigar da su aljanna. Sai shi ba ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ina son ka shigar da ni aljanna. Sai manzon Allah ya ce, me yasa zan shigar da kai aljanna? Ya ce, ina taimakon al'ummar ka ya ma'aikin Allah, ina taimako, ina agaji, ina abubuwa da yawa na karrama al'umma. Da ya faɗa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, to wace shaida za ka nuna min dan gane kana taimako? Ya yi shiru, ya sunkuyar da kai. Ya ce, a nuna min shaidar. Sai ya shiru. Nuna min shaidar, ya yi shiru. Sai ce babu. Sai ce, to ai yadda zuriya ta suka zo ka taimake su, kace sai sun nuna maka shaida ka yadda suna da dangantaka da su, ba su nuna ma ba ka ƙi taimakon su. Ya ce to kai ma sai ka nuna tikitin ka yi taimakon sai mu shigar da kai, in baka nuna ba sai ka zanna haka. To wannan idan an ce manzon Allah ana jin girmamawa ne, illa wanda ka fahimta. Dan misali mutum ya ce shi jikan manzon Allah ne, idan ka fahimci bai kama kansa irin na zuriyar manzon Allah ba, bai riƙe mutuncinsa da ilimi da hanyoyi wadda suka dace ba, ya zubar da mutuncinsa, wannan kuma oho, ba ruwanka da shi. Dama za ka girmama abin da ya bayyana gare ka ne. Shehu Ibrahim ya kawo tarihin wani sharifi a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda ya ga shi bai kama hanya irin ta manzon Allah ba, ya ga ana girmama wasu zuriya wadda ba ta manzon Allah ba, sai yake korafi. Aka ce to ai kai baka riƙe mutuncinka ba ne, ta mutane za su girmama ka? Wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa. Akwai tambaya ne? Duk da yake muna da lokaci kuwa?
Uku ya rage.
Minti 3 ya rage. Na'am.
Na mafarki ne.
A'a.
Ga nan tambaya amma ba ta mafarki.
Yau ba ta mafarki ba ne, na'am.
Ai ma menene hukuncin namiji mai kallon mace kuma ba almuharrama masa ba?
Menene hukuncin namiji mai kallon mace, macen da ba muharramarsa ba? Shi ba wai kallon mace ne kawai yake laifi ba fa. Dan kallon mace kan ba wai laifi ba ne. Yanzu kana fita yadda mata suke yawo a garin da rintsa rufe idan ka za ka yi? Koya za ka yi? Kawai kallon mace ka yi sha'awata shine laifi, amma in ba ka kalli mace ka yi sha'awata ba, wannan da sauƙi insha Allah. Wannan shine, na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, akwai wanda yake cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ba su taimaki manzon Allah da komai ba.
Na'am. Na'am. Na'am, subhanallah.
Shi ne yake so ƙarin bayani.
Wace shi wannan tambaya yake yi, ya ce akwai, saboda karatun mun zo gabar da za a yi, aka yi magana irin misalin da za ta shigo, ya ce akwai wasu daga cikin mutane da suke cewa a Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saidina Usman ba su taimaki manzon Allah da komai ba. A ya ce ya wannan magana take? Wato kasan wato fahimta tana nan rarrabuwa take. Idan aka ce ba misali mutum yana ruku, kaga yanzu misali yan shi'a, shi'a ka san shi'a ta kasu kusan gida kala-kala. Shi'ar ma akwai shi'a isna a shari'a.
'Yan Shi'a Isna a Shari'a su ne suke zagin sahabbai zagi na wulakanci. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ba a bakin komai suke ba wurin za su zage su. Don haka kaga 'yan Shi'ar da suke da aƙidar zagin sahabbai, dan mutum ya ce maka Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba su taimaki manzon Allah da komai ba, shi haka ne itikadinsa kuma haka aka dora shi a kai. In za ka kwankana gaya masa cewa sun taimake shi, zai yadda? Ba zai yadda ba, saboda waɗanda ya yadda da su abin da suka gaya mai kenan. Amma akwai Shi'ar kuma waɗanda suna kan cewa, kuma waɗannan su ne suka fi yawa, cewa Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sahabbai ne, kuma sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sun taimake shi.
Na'am.
Don haka wanda suke da wannan fahimtar, kaga su ne wanda idan ka so za su zagi Sayyidina Abubakar, za su zagi Sayyidina Umar, za su zagi Sayyidina Usman, su ba za su zage su ba. To kaga wannan su ne suke da daddama cikin mu'amala, suna nan lafiya kalau. Amma akwai wanda su kwata-kwata ma in baka zagi sahabi ba, su ba sa ganin cewa ka yi daidai. To wannan kuma sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari, saboda cewa Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba su taimaki manzan Allah ba, wannan zai zama abin mamaki. Har Sayyidina Ali da aka ce maka Sayyidina Ali ya auri na Fadima yar manzan Allah, ko kuma misali a shi ɗan Abu Talib ne, kuma Imamu Hassan da Husaini jikanin manzon Allah ‘ya'yansa ne. Idan ka ce baka yadda da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba, to shi ta yaya ka yadda Sayyidina Ali ya auri na Fadima ya aiku Alhassan da Husaini? Ai ba zamani kai kaga an yi auren ba, ba aiwuwar ka gani ba, dukka labari ne, ruwayoyi ne suka zo maka. Idan za ka ƙaryata wancan, to wannan ma fa idan an bi irin wannan tunanin naka zai iya zama ƙaryar. Saboda ai ba da kai aka yi zamani ba. In za ka ma'ana ina so in nuna mana duk yadda za ka kai, in abun ba a idanka aka yi ba, to fa labari ne ya zo maka na hadisi. In za ka ƙaryata wancan, to wannan ma zai zama abun tuhuma a wurinka, saboda ba a gabanka aka yi ba, shi ma labarin aka yi, hadisin ne ya zo maka da magana. Dan ba Alqur'ani ne ya ce Sayyidina Ali ya auri na da Fatima ba? Ko akwai ayar Alqur'ani? Balantana ka ce Allah ne ya faɗa baya wannan. Abu ne wanda kai ka ce Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun cuci manzon Allah ko ba su taimake shi ba, wannan abu ne abun mamaki wanda ya kamata mutum ya kiyaye bakinsa da irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari. Subhanaka Allahumma. Ko kuwa to ai lokacin namu kuma.
Akwai karatun wai kuma suna cewa wai kamar kyaututtukan da manzon Allah ya yi na gidan aljanna sahabbansa, wai ƙarya ne wannan, ba gaskiyar magana.
Na'am. Eh. Na'am. Ok, wai kyaututtukan da manzon Allah ya dinga raba wa sahabbai, wane dan aljanna, wane dan aljanna, suna ga su ba gaskiya ba ne. Kaga ai wannan ma duka in kai lissafi, wanda bai yadda da wancan cewa sun taimake shi ba, to ai ba a ma zauna ba kenan, ko ba su ma taimake shi ba, to ina ma za mu sa albishir din aljanna? Dan haka wannan al'amari ne abin mamaki, kuma abin ba abin mamaki ba ne su ta ɓangaren wanda suke da riko da irin wannan fahimtar, saboda ruwayoyinmu na Ahlus Sunna su ba sa yarda da su. Ko ba haka ba ne? Ba sa yarda da ruwayoyinmu na Ahlus Sunna. Dan haka kaga ruwayoyinmu na Ahlus Sunna su suka zo da wannan, su kuma ruwayoyinsu ba su zo da wannan ba. Su suna nan da ruwayoyinsu, kusan iyalan gidan manzon Allah mafi yawa su ne masu hadisan su gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin Maulana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.